A Lahadin nan ne dai sanarwa ta tabbata cewar tsohon shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari, Allah ya yi masa rasuwa a wani asibiti can a birnin London na ƙasar Ingila. Al'amarin da tun a jiya Najeriya ta kasance cikin wani mawuyacin hali. 'Yan Najeriya har ma da masana waɗanda suka lazimci zamanin da shugaban ya yi mulkinsa daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 sun bayyana mabambantan ra'ayoyi, har ma dai tare da bitar yadda rayuwarsa har ma dai da ta mulkin ta kasance. Mutane irin su Barista Audu Bulama Bukarti, wani lauya ɗan Najeriya da ke zaune a Ingilan, da kuma Jafar Jafar, mawallafin jaridar Daily Nigerian, da kuma Nasir Salisu Zango, ɗan jarida a nan Kano, sai kuma Naziru Mika'ilu, shi ma dai wani ɗan jarida da a halin yanzu ke zaune a ƙasar ta Ingila, cewa suke.
Shugaba Buhari ya iya ƙoƙarinsa a matsayin shugaba, tunda wato kowa bana jin zai yi wani abu don a zuciyarsa yana so ya yi rashin adalci, sai dai watakil abin nan ya yi don bai san ya zai yi ba ya gyara. Ka fahimta?
Haka, ko kuma bisa kuskure.
Yawwa, ko kuma a bisa kuskure, ko a rashin sanin ya za ka yi, ko kuma ka yi a bisa kuskure. So adam yana da waɗannan abin nan shortcomings ɗin, wanda shi ma shugaba Muhammadu Buhari yana da shi. Akwai wato a yanzu ba lokaci ba ne da za mu ce za mu yi wato bita ke zan ce kenan, ko mun ce za mu yi
Akan shugabancin shi, ko daidai ɗin shi ko ba daidai ɗin shi ba, lokacin.
Zuwa, amma kaga irin wannan zauren ya kamata a ce an samu ko da ɗan lokaci ne an yi magana kan ɗan tarihinsa. In kan batun tarihinsa ne, an haife shi a 17 ga watan Disamba 1942 a garin Daura, wanda abin nan ko mahaifinsa shine ɗa na 23 a wajen
Na'am, ashe daga babban gida ya fito.
A daga babban gida ne daga ji ai. Mahaifinsa Malam Ardo Adamu abin nan da kuma mahaifiyarsa abin nan Zulaiha.
Kuma in na ce babban gida ina nufin yawan mutane, kaga a ce ya shine na 23, to shine dan auta ko akwai wasu a bayan shi?
A ga dukkan alamu ina ga ba shine auta ba, dan watakil da tarihin ya nuna cewa shine auta, watakil akwai wasu watakil da yawa a gaban shi. Amma dai ina ga kaman abin nan sai yar uwarsa da ta rasu kwanaki, ko akwai yar uwarsa da ta rasu kwanaki, ina ga su kaɗai aka sani a wajen mahaifin nasu. Ina ga daga shi dai sai wata yar uwarsa, ina ko lokacin da yake kan mulki ina ga kaman tana raye. Eh. To haka ya tashi. Na'am.
Eh, na ci gaba. Eh, ci gaba dama da maganan
tarihi. Kamar yadda aka saba daman, in dai mutum ya taso a cikin abin nan wato a arewacin Najeriya, kuma wato a iyayensa musulmai ne, za ga sai ya yi karatun Alƙur'ani. A da yanda al'adar take, yawanci sai ka fara karatun Ƙur'ani kafin a saka ka ka je makarantar boko, nan ma ka je ka abin nan. Wani ma kuma za ga karatun boko, karatun Alƙur'anin yake yi kawai, babu na bokon. To amma shi Allah ya taimake shi ya yi gaba ɗaya, ya shiga daga bayan ya gama wato abin nan Katsina Middle School, wadda daga baya aka mayar da ita sunanta ya koma Katsina Provincial Secondary School. Bayan ya gama aji shida, sannan har ya zama house captain, ya zama head boy a makarantar. Wato ina ga tun yana yaro Buhari yana da alamun shugabanci. Wataƙil ka san yadda na fahimci shugabancin da muka ɗauki Buhari, mutum mai riƙon amana daban, wanda ya san iya shugabanci daban. Ka fahimta? So in ba raba waɗannan abubuwan kai guda biyu, Buhari mutum ne mai riƙon amana. Yana da gaskiya dukkanmu. Ba na jin zai yi wani abu da ya san
cewa Gyara wannan ne angle ɗina ne, na ga kamar abin nan wutan bayana yana interfering. Na'am.
Na'am, okay. So abin nan sai mu riƙa ganin kamar wato ni ta kan Buhari na fahimci cewa akwai bambanci da wato ka samu ka zama shugaba. Ni ana son shugaba ya zama mutum mai jajircewa, mai kafewa, wanda zai saka ido ya tabbatar ba a yi abu ba daidai ba. To Buhari fi sabilillah yana da wato matsala ta wannan ɓangaren. Amma ɓangaren wajen riƙon amana, kaga wannan abun ni ina gani is personal abu.
Ni yanzu in ka bani shugaba ka ce kawai wannan shi ya iya riƙon amana ne kawai, shine qualities, amma bai san ya jajirce ba, ka fahimta, bai san ya tsawa ba, ka fahimta, ya zama kyanwan lami. So zan ce maka ni gwanda na ɗauki wanda zai tsawa, ya ɗan saƙafe wani abu, ba su muke a satar ba, amma dai ɗan wani abu ya kafe, ya tabbatar wasu ba su ɗauka ba. Yanzu kamar misali, Bulama, kana da shago ne, ga wannan shi yana da riƙon amana a shagon, amma kuma bai san ya zai ciniki ba, ka gane, bai san ya zai riƙe jama'a ba, baya saka ido, sai ya tafi ya bar shagon a buɗe, a zo a yi sata, ka fahimta, ko ya manta bai kulle ba, ka fahimta, ko kuma ya ɗauko ya je kasuwa, wato a cuce shi wajen so kayan. So gwanda ka ɗauki wanda zai jajirce, ya riƙa ɗan sakaye wani abu, ko da bai kai ya kawo ba, duk da ba so ake a hakan ba, ka fahimta. So amma gaskiya
In ba a samu mai biyan duka ba kenan.
Shugabanci abu ne da ake son mutum mai jajircewa, mai kafewa, mai rufe ido, ka fahimta, mai yin karciya a language ɗin zamani, wanda zai rufe ido ya yi rashin kirki in dai har aka yi abin da ba daidai ba. To abin da irin shugaban ƙasar da Najeriya take buƙata a yanzu, masu irin wannan qualities ɗin, wanda za su zuba ido su tabbatar cewa ba a zalunci talaka ba, ka fahimta, su tabbatar cewa ba a yi sata ba, ka gane, su tabbatar cewa waɗanda su kawo ba ɓarayi ba ne ba. In ma shi ɓarawon ne, a'a, ya tabbatar in shi kaɗai ke yi abin da sauƙi, amma in ya tsaya ya bai damu ba, kowa yana yi, kaga akwai matsala. Wannan shine. So this aside, daga baya zo ya shiga aikin soja, ya ta rising a career sa, ya zama minista a cikin aikin sojan lokacin Obasanjo. Ina ga shi ministan mai lokacin Obasanjo. Tun dai ina ga tun da wato ya fara rising a harkar soja, ina ga bana jin in ban da tsaikon da ya samu lokacin Babangida, lokacin da aka yi masa coup aka kulle shi, bana jin akwai wani lokaci da ya zama cewa irin kusan ba a dama da shi, sai dai kusan lokacin da aka rufe PTF, wannan ma lokacin Obasanjo kenan. In ka ɗauko wannan lokacin, shi ma har sai da ya zama shugaba na ya dawo kan inda ake damawa da shi tunda ya zama shugaban ƙasa. Amma in ka lura cewa kusan all his life, shekarun da ya wato ya zauna baya komai, zaka ga kaɗan ne. Tun da ya zama ya fara ya zama minista, ya zama gwamna na mulkin soja, ya zo ya zama shugaban ƙasa, ya zo ya zama chairman na PTF, a wata hukuma da aka yi lokacin Abacha wacce take gina hanyoyi da asibitoci da makarantu, abubuwa da yawa. Wannan PTF ɗin an amfane ta. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa mana wato matasa ƙaimi cewa duk wanda ya yi wannan abubuwan da PTF ta yi a Najeriya, ya kamata a ce an bashi damar ya shugabancin ƙasar nan, saboda mun ga amfanin yadda PTF ɗin ta yi. Mun gani watakila har yanzu wasu asibitocin gwamnati in ka je, Bulama, za ka ga wato rigar fulo ko ga rigar katifa, ka ga an rubuta PTF a ciki, har yanzu rubutun bai koɗe ba. Wannan tallafin da aka yi na ko kuma wannan PTF, hukumar da Buhari ya jagoranta ta yi, kaga dai zanin gado, Bulama, da ake amfani da shi ko katifa asibiti.
An yi aiki mai inganci kenan.
Shekara 30 baya. A ce har yanzu ana morasa. Ka fahimta, ai ba ƙaramin wato abu aka yi ba. Wannan harkar zaman da ya a wato wannan hukuma ta PTF yana daga cikin abin da ya saka jama'a suka you know, suka yunkura, matasa suka tashi tsaye suka ce wato sai Buhari, saboda ba mu san lokacin da ya yi mulkinsa tsakanin 1983 zuwa 1985, wannan lokacin duk wanda suke raye a cikinmu ba su yi wayo ba. So ba za mu gane me ba, duk da dai mun san tarihi a rubuce a littafi, muna ganin yadda wasu policies da ya kawo wannan lokacin suka canja ƙasar nan. Mun zo lokacin da muka fara wayo zuwa wajen 90s, mun ga burbushin waɗannan ƙa'idojin da ya fara gindayawa a yadda za a tafi da al'umma, saboda ya fahimci cewa a wannan lokacin al'umma tana buƙatar reorientation, wato Kaman a ƙara daidaita sahunmu. Ka fahimta? Saboda idan baka zo ka daidaita sahun al'umma ba kan yanda abubuwa suke tafiya, so ba za a ga ci gaba ba. A lokacin mun san wato Bulama akwai wata hukuma da ko kuma in ce wani program da aka kawo na War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a.
Rashin ɗa'a, haka.
Eh, ko kuma yaƙi da daidaita sahu, ko kuma assasa daidaita sahu.
Haka.
Yauwa, ko kuma a daidaita sahu, duk za mu iya kiran wannan War Against Indiscipline ɗin. So haka ya kawo wato wannan hukumar ta riƙa abin nan, za ka gani ko har zuwa 90s za ka gani kiya-kiya, za ga akwai kwandon shara a cikin motar bas, Bulama, da in ka ci abinci za ka jefa cikin wannan. Saboda za a ci ka tara ne in ka zo ka yadda abin nan, wato takarda a gefen hanya, wanda bature ke cewa fly tipping. In ka yadda ma akwai hukuncinsa idan ka yi wannan. So za a gani a lokacin aka riƙa ruwa-ruwa, ba za ka zo ko gefen hanyar mutane ba, ka zo kawai ka kasa kaya.
Haka.
Abu ne wanda irin mun san ba tsari ba ne, ba daidai ba ne, amma irin mun ƙyale abubuwan, Bulama, sai an samu wani jajirtacce. To duk waɗannan abubuwan da muke karanta a littattafan tarihi na yanda ya tafikar da mulkinsa a cikin waɗannan shekara 1 da watannin da ya yi.
Haka.
So abin ya wato ya yi matuƙar tasiri a zuciyarmu, da ganin yanda kuma da Abacha ya bashi ya zama shine shugaban, wato ko chairman kenan na hukumar PTF. Wannan ma mun ga yanda ya jajirce aka yi abubuwa.
Ya yi ƙoƙari haka.
Madalla, wannan kam tabbas suna ɗaya cikin abubuwan da suka saka shi muka a arewa kuma dawowar da ya kai a mulki yana da akwai achievements ɗin da ya kuma akwai kusakurai da ya yi lokacin yana wannan mulkin nashi na tsakanin abin nan a da na shekara 8 tsakanin 2015 zuwa 2023.
Darasi na farko kuma wato darasi ne da ya shafe mu baki ɗaya, amma musamman kuma shugabanni. In ba mu manta ba, ranar 13 ga watan Julai na shekara 2022, wato shekaru 2 da suka wuce yau kenan, shugaba Muhammadu Buhari shine mutumin da ya fi kowa ƙarfin iko a Najeriya. Ikon da Allah ya ara masa ƙarfin iko, shi ya fi kowa ƙarfin iko da mulki a Najeriya, ko za ka ce amma ƙasar da ta fi kowace yawan mutane a Afirka, ko ta fi kowace girma, ta fi kowace suna. Ko ma ka ce ƙasar da ta baƙar fata wadda ta fi kowace, shine wanda Allah ya ara ma rana ya fi kowa iko ranar 12 ga watan Julai shekara 2022.
Haka.
Amma yau ranar 12 ga watan Julai shekara ta 2025 mun wayi gari cewa kwanan shi ya ƙare. Kuma a yanzu wato ba shi da wata gata yanzu da ta wuce a je a birsne shi, a je a ɗauke shi, a kai shi kabari a binne shi. Sannan kuma a zo a duba menene ya bari na bashi ko kuma na waɗanda yake bi da na dukiya a raba, shi ne babban gatar da za a masa. Kaga kenan abin da wannan yake nuna mana shine cewa duk ƙarfin mulkinka, duk ikonka, duk talaucinka, duk rashin ƙarfinka, dukka ƙarshen mu dai mutuwan ne. Mu da muke maganan nan, kamar yau kamar gobe za a kawo labari a ce ai Bulama Bukarti ya mutu.
Haka.
Ko a ce wane ya rasu. Kaga kenan wato dukkanmu wato wannan ita ce ƙarshen mu. Wannan shine darasi na farko da ya kamata mu ɗauka. Amma musamman 'yan siyasa waɗanda tun kafin ma 2027 ta yi, yanzu haka sun fara wato rigima a tsakaninsu da ƙoƙarin ɓata juna, da ƙoƙarin illata juna, da ƙoƙarin cutar da juna, duk saboda me? Duk dan a samu mulki.
Haka.
To mulkin nan kuma gashi wato baya iya hana mutuwa. Kuma wato ita duniyan nan da muke gani gurin aiki ne, ba a hisabi a nan, Allah baya hisabi a nan, gurin aiki ne nan. To kuma in aka mutu gobe kiyama, nan kuma gurin hisabi ne, babu damar a yi aiki a can.
Haka.
Kaga kenan duk wanda bai amfani zaman shi na duniya yayi aikin da za a masa hisabi mai kyau gobe kiyama ba, to in yayi wasa zai ciza yatsa, kuma daidai lokacin da cizon yatsa ba zai masa amfani ba. To dai a taƙaice ni ina ganin akwai darasi babba, wato mukan yi yawan kawo waƙar Mai Infiraji, yake cewa mutuwa ta ɗauke sarki, Mai hawa da dubun dawakai, ga dubun matsara a ɗaki, ya ce inda ma tafi ƙara auki ba ta bar fanko maras kobo ba.
Haka.
Ya ce ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu me ya fi
Yanzu me yafi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba?
To kaga wato darasi ne gare mu, musamman waɗanda yanzu 2027, Edita Jafar, ba fa wanda ya tabbatar wa kowanne daga cikin mu cewa zai ƙara shekara 2 a duniya, amma yanzu haka 'yan siyasa sun haukace akan shekara ta 2027. Kuma ga wanda ya fi kowa ƙarfin iko shekaru 2 da suka wuce, yau ya kwanta a kabarin shi. In ba kai sauri ka kai shi ma ba, sai ga har jikin shi ya fara lalacewa. Saboda haka wato ba komai ba ne mu da za mu kalli darasin yadda abubuwa suke zuwa suna dawowa a rayuwa.
Haka.
To kaga kenan ni a fahimta ta wannan darasi na farko da ya kamata mu koya kenan. Abu na biyu, edita, ka fara magana a kai na maganar wato amana da kuma iya aiki. Wato abin da wannan sharhi, wannan tsokaci naka ya tuna min shine, ga edita Naziru nan yana nan, wato ayoyin da na kiyaye da suke magana akan shugabanci a Alkur'ani, shugabanci na mutum, kamar wato gurare uku daban-daban za ka ga qualities manya-manya guda uku suka lissafo. Kuma wannan suke na cewa in ana son shugaba wanda ya ansa sunan shi na shugaba, wanda zai kawo wa al'umma ci gaba na tattalin arziki, na tarbiyya, na kare addininsu da mutuncinsu da rayukansu da dukiyoyinsu da sauransu, to sai ya cika waɗannan sharuɗa. In ka duba da farko a Suratul Baƙara, inda mutane, wato mutanen wani annabi, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, wato waɗansu mutane bayan Annabi Musa da suka tambayi annabinsu cewa wato a naɗa musu shugaba, sai aka naɗa musu Taluta. Kaga da suka zo sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Su fa suka ce a roƙa musu Allah ya naɗa musu shugaba. Har ma wato shi sai da ma annabin ya gargaɗe su, ko da yake shugaba da jihadi suka nema, ya gargaɗe su kar fa a baku kuma ku zo ku bijire. Suka ce a'a, aka ba su. Yanzu suka zo kuma suna cewa wai yaya za a ba Taluta mulki, wa nahnu ahaqqu bil mulki, bayan mu mun fi shi cancanta mu zama shugabanni, wa lam yuta sa'atan min al mal, shi kuma ba ma shi da kuɗi. Kaga sai Alqur'ani ya faɗi abubuwa guda biyu, qualities guda biyu da Allah ya duba ya bashi shugabancin. Sai ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, cewa Allah shi ya zaɓe shi a cikin ku, wa zadahu bastatan fil ilmi, kuma ya ƙara masa yawan ilimi. Kaga kenan ilimi shine quality na farko, wal jism da kuma physique, wato ƙarfin jiki zaka ce, ya zama wato strong physique. Ban san da me zan fassara physique da Hausa ba, jism wato da ilimi. Kaga guda biyu aka lissafo a nan. Lokacin da wato ‘'ya'yan Annabi Yaqub ne ko wato suka tafi da Annabi Musa, in ba na manta wani annabi ne, ina ga abin nan edita Naziru zai tuna mu, lokacin da suka je da Annabi Musa cewa wato bayan ya taya su ɗiban ruwa a daji da sauransu, da suka je suka nemi babansu ya ɗauke shi aiki, sai suka ce ya abati sta'jirhu, sai suka ce inna khaira man ista'jarta qawiyyun aminun. Suka ce ai wato two qualities ɗin da ake duba na wanda ake ɗauka aiki, tun duk da nan ba kai tsaye shugabanci yake magana ba, shine qawiyyun, ya zama mai ƙarfi ne, wato mai lafiya kenan da muke magana, aminun kuma ya zama mai amana. Kaga yanzu mun samu lafiya da ilimi da amana. To haka ma can inda Annabi Yusuf a Suratu Yusufa ya nemi cewa Aziz ya naɗa shi, sai ya ce masa ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Kaga nan kuma sai ya ce ka bani minister of land resources, wato inni qawiyyun, ni mai ƙarfi ne, aminun kuma ina da wato amana. To kaga kenan ana buƙatar ya zama mutum mai amana ne, ya zama mutum mai ilimi ne akan abin da yake neman shugabanci a kai, sannan kuma ya zama mai tsayuwa ne kamar yadda kake faɗa, Edita Jafar, wato ya zama tsayayye ne wajen ba da umarni, kuma in ya ba da umarnin ya tabbatar ya bi an aiwatar da umarnin da ya bayar. Kaga wato kuma in so samu ne, an fi so shugaba ba wai a zaɓi ɗaya ko biyu a cikin wannan ba, ya zama yana da duka, ta yadda wato zai zama mutum ne wanda za a samu mafita a kan shi. Saboda haka wato na yi sarshi ne a kai saboda tsokacin da kai, kuma wato Kamar zai zama shine darasin da nake gani na biyu. Zan faɗi na uku, sai mu koma gurin edita Naziru, saboda kar wato lokacin da na ɗauka yayi yawa. In kuma da buƙata, in na dawo zan iya wato hakaito sauran da nake gani. Wato abu na uku kuma na ƙarshe shine wato wanda na ma ɗan yi izina a kan shi a na farko, shine cewa fa mutuwan nan za ta iya zuwa ko yaushe. Kwara shi Buhari za mu ce ya yi sa'a, ya shekara 80 da wani abu. Dama mutum ya shekara 80 a duniya, kaga ko da shi kanshi ya san cewa lokacin shi ya karatu. To mu a cikin wanda ya tabbatar mana cewa za mu ƙara shekara ɗaya ko za mu kai shekara kaza a duniya. Kuma duk lokacin da ta zo, ɗaukan mutum take. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi yake horas da mu cewa, wato yake cewa akthiru dhikra hadimin ladhat, cewa wato ku yawaita tuna mutuwa, ku yawaita tuna mai yanke jin daɗi. Sai kuna cikin jin daɗin ku, ko ya zama mai kuɗi, ko ya zama mashahurin mai suna, ko ya zama kaza, ya zama kaza, ana cikin jin daɗin sai ta zo sai ta yanke. To ƙwara irin su Buhari ɗin, irin su Mala Alhaji Aminu Ɗantata da muka yi magana a kan shi makonni 2 da suka wuce, ƙwara su tsawon shekarun sun ja, ka iya cewa su da kansu ma sun san duniyar su ta ƙare, sun yi ritaya sun koma gida. Mu babu wanda ya tabbatar mana cewa za mu samu wannan gatar. Saboda haka kira na gare mu shine mu tuna mutuwa ko yaushe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waye wayayye, waye mai wayo. Yake cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, cewa mai wayo, mai hankali, mai lura, mai aiki da lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda wato ya fi ƙarfin zuciyarsa, sannan kuma wa amila lima ba'da al-yawm, kuma ba'da al-maut, kuma yake aiki don abin da zai faru da shi bayan mutuwa.